Bayan na yi bidiyo akan sana'o'i da za ka iya fara su da ₦100,000 guda biyar, sai wani ya min comment, bari ku ji abin da ya ce a comment ɗin. Ya ce, "Idan ina da miliyan 3 fa, ya zan yi in fara business na side income?" Da farko dai gaskiya miliyan 3 ba ƙaramin jari ba ne a wannan hali da muke ciki na Najeriya. Da miliyan 3 za ka iya fara kasuwanci da yawa, kuma kasuwanci wanda za su bunƙasa, za su yi ƙarfi, kai kanka za su kawo maka riba kaso 100, kaso 200, kaso 300. To amma me, akwai kasuwanci da yawa da za ka iya farawa. Zan ware guda uku wanda nake ganin insha Allahu za su taimake ka, wanda za ka iya yi kuma ka haɗa da wani yana taimaka maka kuna yi tare, tunda ka ce ba ka son kasuwancin, a side income kake so, ka ga ba kasuwancin da za ka sa hankalinka 100% ba kenan. Kasuwa ta farko da zan baka shawara a nan shine akwai mini importation. Mini importation shine mutum yakan je website ne na 'yan China irin su AliExpress ko kuma Alibaba, ka je kai odan kayayyaki a kan sari, kayayyaki ƙanana wanda mutane suke da buƙata a gari. Kuma kayayyakin nan akwai ire-iren su da yawa, akwai accessories na waya ko kuma irin agoguna haka maza da mata, ko kuma takalma ko kayayyaki na sawa da sauransu. Abin da ya sa na ce ka fara wannan shine yana da riba ƙwarai da gaske, riban shi dubu yana zuwa 100%, 200%, 300%. Saboda abin da za ka zo misali ka ga ana sayarwa 30,000, 20,000 a nan Najeriya, a Alibaba ko AliExpress za ka iya samun shi 2,000, 3,000. Abin da ake sayarwa 5,000 za ka iya samun shi 500, 700. So wannan yana da ƙwarai, yana da riba sosai. Idan an kawo maka kayanka, za ka iya zuwa kasuwa ka dinga ba su matsayin sari, ko kuma za ka samu ƙannenka ko kuma wasu ma'aikatanka su dinga sayar maka a daidai. Wannan shine shawara na farko. Shawara na biyu, wanda kuma shine ma ni na ɗan fi jin daɗin shi, shine miliyan 3 zai isa ka fara kasuwanci na kiwon kaji, amma fa ba broilers ba, kaji masu ƙwai. Ga yadda abin yake. Yadda abin shine, na farko za ka samu da wannan miliyan 3 za ka iya zuba kaji 500 zuwa 1,000 masu ƙwai. A wannan miliyan 3 za ka iya samun abinci masu kyau, ko da Ultima ne za ka iya samun abinci masu kyau. Sannan kuma wannan masu ƙwan za ka iya sa point of lay, wanda suka fara ƙwai satin farko kenan. Za kuma ka iya sa wanda suke jarirai ne, ko in ce chickens ne, za ka raine su wata 4 ne za su yi su fara ƙwai. Though ni na fi baka shawaran ka fara sa chickens, ka raine su su yi wata 4, sannan suka fara ƙwai za ka fara samun riba da su. Su wannan kaji suna da matuƙar riba ƙwarai da gaske. Riban su a nan shine za su ringa baka profit duk sati. Idan suka fara ƙwai za su ciyar da kansu. Ma'ana kenan riban da ka samu abin duk sati, kai abin da ka samu na riba a cikin shi za ka siya musu abinci. To ka ga menene, in ka investing kuɗinka tun a farko ka gama sa kuɗi kenan. Bayan ka sai musu abinci kuma sannan ka fitar da ribanka, wanda a wata za su iya baka 150,000, 300,000 ko sama da haka, in dai kaji 500 ne zuwa 1,000. So wannan yana da matuƙar riba saboda ka ga suna yin ƙwai. Kuma sannan bugu da ƙari riban su akwai kashin su, kashin su ma manoma na siya ko kuma masu kiwon kifi suna siya. Sannan abu na gaba shi ma akwai riban shi, akwai nama. Bayan sun shekara 2, ka shekara 2 kana cire ƙwai duk sati, kana cire ƙwai duk sati, so za ka ga za ka iya sayar da kajin a matsayin nama, wanda naman su ma ya fi na broiler girma saboda su sun girma sun riƙa. So za ka ga za ka iya sayar da kajinka 6,000, 7,000 ko sama ma da haka. So wannan yana da riba ƙwarai da gaske, kuma da miliyan 3 za ka iya farawa da kaji 500 ko zuwa 1,000 insha Allahu. Sai kasuwanci na uku da zan baka shawara, wanda shine na ƙarshe ina ganin, shine za ka iya fara shigo ko kuma in ce siyan shinkafa kana processing kana siyarwa. Abin nufi shine yanzu kasuwan shinkafa ta fi kowane kasuwanci ƙarfi a ɓangaren noma a arewacin Najeriya. Shinkafa tana da daraja ƙwarai da gaske. To idan manoma suka yi noma, za ka iya zuwa gona ka siya shinkafan nan da suka noma. Bayan ka sayi shinkafan nan, kai kuma ka gyara wannan shinkafan, ka yi packaging ɗinta, ka sa a buhu, ka kai kasuwa ka siyar, ko kuma ka siyar wa 'yan ɗaiɗai. So wannan yana da matuƙar riba ƙwarai da gaske, kuma wannan wani kasuwa ne wanda shi ma za ka iya delegating wani ya maka, ko kuma za ku iya yi tare da wani ya taimaka maka, tunda ka ce ba za ka ba da lokacinka ba 100%. Wannan su ne a taƙaice, da fatan wannan shawarwarin da na baka za su taimake ka.
Ku ci gaba da bibiya na a shafuka na na sada zumunta kamar TikTok, Instagram da kuma Facebook. Sannan kuma ina so da Allah ku je YouTube ku yi subscribing channel ɗina, Ibrahim Harande stroke Hausa. Ibrahim Harande stroke Hausa. Na gode, sai na gan ku. Wassalamu alaikum.